Na'am. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An uwa musulmi bayan Allah, barkanmu da wannan lokaci mai albarka. A yau a rana ne na Alhamis, ranar da muka saba gabatar da karatu a cikin littafi na Sharhu Manzumatil Ha'iyya fi Aqidati Ahli Sunnati wal Jama'a, littafi da ke magana akan wato ainihin sharhin zube na Manzumatul Ha'iyya, wallafan babban malami Ibn Abi Dawud, wanda Sheikh Salih bin Fauzan al-Fauzan ya masa sharhi. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah kuma ya wadata mu da faɗin daidai da aikata daidai. A satin da ya gabata mun tsaya a shafi na 57 da takwas kai. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan shafi na 59, shine baiti na 17, wanda babi ne da ke magana akan fadlu baqil ashara al-mubashirin bil janna, falalan sahabbai mutum 10 wanda aka musu alkawari da gidan aljanna. Wancan satin mun yi magana akan sahabban gaba ɗayansu, falalansu wanda suke almuhajirun wal ansar, wanda suka riga musulunta, da wanda suka je bai'atul Aqaba, da wanda suka je Badar, duk malam yayi bayani akan su. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Na'am. Malam ya ce fadlu baqil ashara almubashirin bil janna, falalan sahabbai sauran mutum 10 wanda aka musu bushara da alkawari da gidan aljanna. Ba wai su su kaɗai ba ne aka musu alkawari da gidan aljanna, a bayan su akwai wasu. Wayannan mutum 10 a cikin su babu sunan Anas bin Malik, kuma sannan Anas bin Malik an masa alkawari da gidan aljanna. Haka Okasha shi ma an masa alkawari da gidan aljanna, amma duka da aka ga babu sunan su a nan. So akwai wayanda Allah madaukakin sarki ya musu alkawari da gidan aljanna, amma ba sa cikin wannan mutum 10 ɗin. So falalan wannan mutum 10 na farko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara faɗa, su falalan su daban ne. Wannan kenan. Allah ya mana jagoranci. Malam ya ce
Wa innahum larwantu la rayba fihim ala nujubil firdausi bin nuri tasrahu سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وآمر فهر والزبير الممدح.
Malam ya ce wa innahumu larrahadu, su wa'annan mutum 10 wa'anda aka musu alkawari da gidan aljanna, wasu tawaga ne, wasu jama'a ne, su ne alrahat. La raiba fihimu, babu shakka akan imaninsu, babu shakka akan kuma alkawarin gidan aljannan da aka yi musu. Ala nujubil firdausi, da su shiga wato ainihin jannatul firdaus, bin nuri tasrahu, cikin haske kuma ta hanyar da suka so. To shine sai malam ya ce daga cikinsu akwai Sa'idun da Sa'adun da Ibnu Aufin da Talha da Amir da Zubair, dukkaninsu abun yabo ne. Sheikh Muhammad bin Sheikh Salih bin Fauzan al-Fauzan da ya zo bayani akan wannan sai ce ash-sharhu, sharhi ƙarƙashin wannan wato ainihin baiti da aka kawo shine wa innahum larahatu la raiba fihim, lalle su din tawaga ne wa'anda babu shakka akan su. Ar-rahatu ya ce humul jama'a dunal ashara, an ce ar-rahat su ne wasu tawagan jama'a wa'anda ba su yi sama da 10 ba. Wa yuksadu bihim huna, wa'anda ba su kai 10 ba, amma ana nufin al-mubashsharun bil janna, su ne tawaga ga 10 wanda aka musu alƙawari da gidan aljanna daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai gwada mana kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma umarni yake bi. Manzon Allah kamar yadda muke faɗa baya cikin hakkinsa ya ɗauki aljanna ya ba ma wani. Hakkin manzon Allah shine idan Allah ya ba da aljannan shi ya ba da labari wa mutum cewa Allah madaukakin sarki ya faɗa kana aljanna. Ina fata an gane wannan kenan. Kamar akwai wani mutumi da ya zo, hadisin yana nan a Muslim, ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa abin da idan ya yi zai je aljanna. Allah ya ce masa iza addaita salatal maktubata, dan ka ba tsaye da sallanka guda 5, zakatal mafruda, ka ba da zakkanka da Allah ya fallanta a kanka, sannan kai nafila gwargwada abin da zaka iya, to babu shakka wannan su ne ayyuka na ƙwarai wanda idan mutum ya kama su zai kama gidan aljanna. Sai ce wallahi la azidu ala hadha wala anqus, ya ce ba dan yi ƙari akan wannan ba, ba dan rage ba. To lokacin bayan ya gama tambayarsa sai ya tashi sai ya tafi. Ya juya baya sai manzo Allah ya ce me, man sarrahu ay yanzura ila rajulin min ahli aljanna falyanzur ila hadha. Manzo Allah ya ce duk wanda yake faranta masa rai ya kalli dan aljanna na tafiya da kafansa a doran ƙasa, to ya kalli wannan. Kaga wannan an mene daga an bashi aljanna, Allah madaukakin sarki ya faɗa wa manzo Allah, manzo Allah ya gaya masa. Ina fata an gane, ya ɗauke mala. So saboda haka akwai wasu wa'anda zaka ga babu sunansu a cikin al'ashara al-mubashirin bil janna, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi akan cewa 'yan aljanna ne. To duk wanda manzon Allah ya ce dan aljanna ne, to ya tabbata dan aljanna ne, babu raiba, babu shakka, babu kokonto akan cewa dan aljanna ne. Amma idan manzon Allah bai ce kai dan aljanna ba ne, duk wanda ya baka aljanna ƙarya yayi ma. A ƙarya yayi maka. 419 ne. Shehu Tijjani bai da ikon ba da aljanna, ƙarya yake yi. Shehu Inyasi bai da ikon ba da aljanna, ƙarya yake yi. Shehu Abdulkadir bai da ikon ba da aljanna. Imamai na Shi'a ba su da ikon ba da aljanna. Malaminka bai da ikon ba da aljanna. Ba wanda yake da ikon ya ɗauki aljanna ya baka. Duk wanda ya gaya maka ma ƙarya ya maka. Wanda yake da ikon ya baka aljanna. A Ka duba mana ka gani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada, ya ce babu ɗaya daga cikin ku da dai shiga aljanna da aikinsa. Suka ce wala anta, ko kai? Yace eh, wala ana. Yace ko ni, illa an yatagammadani Allahu bi rahmatin minhu. Yace sai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa, ni ma in samu. Annabi da manzo Allah sallallahu alaihi da kansa. Usman bin Maz'un yayi hijira daga Makka ya zo Madina. Lokacin da ya rasu, a gidan da ya rasu da aka sauke shi inda ya hijira, ya kamu da rashin lafiya, suka masa jinya sai ya rasu. Bayan ya rasu, annabi ya shigo gidan da ya rasu a lokacin. Matar da take tare da shi da suka masa jinya da mijinta a gidan sai ta ce, kai, shi kan shi kenan ya rabauta, shi kan ya huta, yana cikin aljanna yanzu, yana abin nan. Take manzon Allah ya adiresin ɗinta, sai mata, ke kika kai shi aljanna? Wa ma adraki annahu min ahli aljanna? Wa ya ga miki cewa dan aljanna ne? Ni ne da ya kamata in faɗa, kuma ba mun wahayi aka ce na aljanna ba. Yace mata to ki hatara, ki hatara. Yace mata wallahi ni ma kaina yanzu, ni ma da kaina ban san tukunna ina nake ba, ballantana shi. To kaji kenan. Ita da me ta kafa dalili? Ta ga abu na farko ya hijira ne saboda ya musulunta ya dawo Makka, ya zo ya rashin lafiya ya dawo Madina. Kaji ɗaya. Na biyu, a zaman da suka yi suna masa jinya, ba shi da aiki kullum banda ibada da sallah da sauransu. Amma manzo Allah ya kwabe ta, saboda ba a yi wa Allah shi shigi. Allah la mu'aqqiba li hukumihi, Allah bai idan yayi hukunci baka isa ka mayar ba, baka isa ba. In Allah ya hukunci baka isa ba. Yawa. In Allah yayi niyan kaskantar da kai, wallahi tallahi ba wanda ya sai ɗaukaka ka. Yawa. Shi yasa kawai aka ce maka ka ji tsoron Allah, ka dogara ga Allah, ka daina cin zarafin bayin Allah, ka daina zaluntan malaman Allah, ka cire hakkin ƴan fansho ka ba su, ka cire hakkin ma'aikatan gwamnati da suke ƙarƙashin ka ka ba su, ka ji tsoron Allah. Duk ƙarfin gwamnatinka Allah ya fi ƙarfinka. To ka ji tsoron Allah kawai, ka ɗauki abin da aka gaya maka. In ka ƙi, to za ka haɗu da Allah. Wa iza qila lahu taqillaha akhadhathu al-izzatu bil ism, sai Allah ce fa hasbuhu jahannam. Akwai waɗanda suke ta'annuti wa Allah cikin shugabanni. In ka bashi shawari ka ce masa hakkin ƴan fansho ka biya, tsofaffinmu suna fama da diabetes, ba su da kuɗin magani, ka ce masa ka ji tsoron Allah ka biya hakkin ƴan garatuti, tsofaffinmu suna fama da hawan jini, ba su da kuɗin magani, akhadhatul izzatu bil ism, sai ya ɗauki jiji da kai, shi shugaba ne, shi reps ne, shi shugaban ƙasa ne, shi gwamna ne, ba wanda ya isa ya gaya masa. To fa hasbuhu jahannam. Wallahi bayan ka kaskanta a nan duniya, kuma makomanka ita ce wuta in baka tuba ba. So duk girman ka, idan Allah ya so kaskantar da kai, wallahi sai ya kaskantar da kai wallahi. Saboda Allah ya ki komi ya cika. Idan gadi nake ta gargaɗi da nasiha wa alƙalan jihar Bauchi su kiyayi kansu da shiga harkan Ahlus sunna da kwamishinoni da ake turowa na 'yan sanda a jihar Bauchi. In ka zo ka yi aikinka kawai, amma ka ce za a yi amfani da kai, kai damuwanka sai ka tozarta masu karantar da sunna ne, ko kuma irin wannan karatun kake so sai ka ga bayansa, to wallahi za mu ga bayanka, kowaye kai kuwa wallahi. Dan zaka zo in commissioner of police ne kai, zaka zo zaka wuce wallahi, kuma da ka ga mutuwan da zaka yi wallahi. Dan wallahi ba za mu barka ba, za mu maka bakar addu'a, Allah ya wulaƙanta ka, Allah ya sa ƙarshen ka ya zamo a ɗaiɗaice wallahi. Haka kazalika aka yi amfani da kai, wani ɗan siyasa ka sake amfani da kai saboda kai alkali ne, wai dan ka tozarta mu. Gaskiyar da muke faɗa ne ba bukatan ajita, to ka bar shi shi yayi faɗa da abun, amma kai ka shiga, to ka jira ƙarshen ka. Yadda kake ganin suke lalacewa a ƙarshe, wallahi ka lalace kai ma. Ka je ka tambaya ka ji. An yi kwamishinan da ya kaskantar da malami mai karantar da sunna a jihar Bauchi, ka je ka tambaye shi ya yake yanzu. Ka je ka tambaya ka ji.
An yi alƙalin da ya tozarta malamin sunna mai karanta. An yi alƙalin da ya tozarta Sheikh Albani Zaria. Ka je ka tambayi rayuwarsa yake. Wannan ba zai zama muku izina ba, ba zai zama muku karatu ba. Ku kame kanku, ba a faɗa da gaskiya ba. Amma sai ka zo a yi amfani da kai da ka kaskantar da wani malami. To bismillah, da ka ga ƙarshen ka kuwa. Wallahi da ka ga ƙarshen ka, wallahi ƙarshen ka ba zai yi kyau ba, sai ka ruɓe a ɗaki in kai wasa, wallahi. Saboda haka ku kama kanku, ku je ku yi harkokinku, ku je ku yi harkokinku. Mu wannan abin da kake gani muke, babu ranan bari. Duk wanda ma yake dasa kunnensa akan wai yana jiran ranan da za mu bar wannan, to wallahi tallahi ya shuka dusa, dan ba za mu bari ba. Ko me za ka yi kuwa? Sai dai kawai ka yi ajalin mu, daga nan ka huta, shine kawai. In ba haka ba, wallahi tallahi ƙarshen ku ba zai kyau ba, shine. To shine. To saboda haka sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna dogewa, suna tsayuwa ne akan addini, suna tsayuwa ne akan addini. Sukan yi hijira daga Makka zuwa Madina, su doge su tsayo akan addini, su doge su tsayo akan addini. To shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya musu alƙawari da gidan aljanna. Ai bin nuri tasrahu, malam ya ce ai tasrahu bihim haisu sha'u, suna tambaleleniyansu, ga haske yana kewaye su, suna kewayawa yadda suka so a gidan aljanna. Malai ce lamma zakara al-khulafa al-arba, lokacin da aka ambaci wayannan jagorori guda huɗu, Abubakar, Umar, Usman, Ali, zakara huna baqiyat al-ashara al-mashhud lahum bil janna, sai aka ambaci sauran mutum 10 wanda aka musu alƙawari da gidan aljanna, sauran shida kenan, tuna ambaci huɗu. Wa humus sittatul baquna min al-ashara, su ne shida daga cikin nawa? 10. In ka cire Abubakar, Umar, Usman, Ali, to yanzu kana da shida kenan. In ka ƙara su sun zamo nawa? Sun zamo 10. To he malam ya ce sai aka ambace su. Daga cikin su akwai wane? Awwaluhum, na farkon su akwai wa? Sa'idun bin Zaid Amr ibn Nufayl. Sa'id yana ciki. Akwai kuma shi Ibnu ammi Umar bin Khattab, dan baffan Umar bin Khattab ne, Sa'id bin Auf, Sa'id bin Zaid kai. Wa zawji ukhti Umar, kuma shi yana auren ƴar uwan Umar ne, radiyallahu an wa ardahum ajma'in, Allah ya dada su gaba ɗaya. To Sa'id bin Zaid yana cikin waɗanda aka musu alƙawari da gidan aljanna bisa me? Bisa tsayuwa akan addini da dogewa akan tauhidi da gwagwarmaya, da gwagwarmaya. Sahabban Annabi Muhammad suna gwagwarmaya ne akan me? Akan addini. Suna gwagwarmaya ne akan tauhidi, ba suna gwagwarmaya ne akan neman duniya ba. To amma abin da zai baka tsoro, abin da zai baka tsoro, abin da zai baka mamaki, ya baka mamaki ga malaman wannan zamani shine ka duba ka ga malami dan takarar nan da ya fito, maganan da yake faɗa. Wannan magana ta bani mamaki. Cewa yake yi bayan jam'iyyar da ya tsaya takara sun ha'ince shi, sun daga hannun wanda baya tsammani, sun masa kantawa'i. Lokacin da jam'iyyar suka masa kantawa'i, suka zaga shi, suka ɗauko nasu. Da yake magana cewa yake yi idan har ba a musu adalci ba, za ka ga yaƙi da zalunci irin wadda baka taɓa gani ba. Oh, ashe malam ya iya yaƙi. Ashe malam ya iya yaƙi. Ikon Allah. Malam ya iya yaƙi da zalunci, kuma malam ashe zai iya yaƙi da zalunci irin yaƙin da ba a taɓa ganinsa ba, wanda bai saba wa doka ba, kamar yadda ya faɗa. Amma malam ya ajiye makamansa akan faɗa da shirka? Me yasa malam bai fito ba yayi yaƙi da shirka irin yaƙin da ba a taɓa gani ba? Me yasa malam bai fito ba yayi yaƙi da bid'a irin yaƙin da ba a taɓa gani ba? Da zalunci Da shirka wanne ne kan gaba? Ita kanta shirkan ma zalunci Allah ya kira ta. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Inna shirka la zulmun azim. Wallahi kiran Inyasi a matsayin Allah da ake yi a ƙasan nan, wallahi yafi girman zaluncin da ake wa mutane. Shirkan da ake yi a ƙasan nan, wallahi mafi girman zalunci ne da ya kamata da a baya ku yi ta faɗa da shi. Cewa da ake yi Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya, Salatul Fati tana daidai da Ƙur'ani so 6,000, wannan zaluncin ya fi girman zaluncin da kake gani ana iban kuɗin jama'a, ya fi shi. Bid'ar yawon mauludi, bid'an zagagari ya fi girman zaluncin kuɗinku da ake ci. Tama malam bai fito yayi faɗa da wa'annan bid'an face to face ba, hasali ma a ranar bid'an mauludi ya yadda bid'a ne, amma ana yawo da hotonsa tare da hoton malaman bid'a, bai fito yi inkari kai tsaye akan wannan abun ba. Shi ma wannan zalunci ne. Yayi za mu amince, yayi za mu yadda, yayin da ba a samu ƙarfin zuciyan iya faɗa da shirka da zalunci face to face ba, ta yaya za a iya faɗa da zaluncin da take ta kuɗi ne ta face to face, ko zaluncin da take kawai na rashin adalci ne a magana, ko rashin adalci ne a mu'amala? Me annabi ya faɗa wa Mu'azu bin Jabal lokacin da zai tafi Yaman? Falyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu Allah ilaha illallah. Malan sai an samu ƙarfin faɗa da zalunci na shirka kafin ake samun iya ƙarfin faɗa da zalunci na mu'amala da iban kuɗin al'umma. Idan malami bai iya faɗa da zalunci irin faɗan da ba a taɓa ganin irinsa ba, to ka san faɗa da wa'annan azzaluman shugabannin zai masa wahala sosai ƙwarai da gaske. Don ko duk yanda ya ɗauko faɗan zai iya mene, zai iya karyewa a hanya. Faɗan da Allah ke baka back off ma baka iya ba, sai faɗan da mene da siyasa za ta baka back off. A yana da wahala. Saboda haka mu abin da muke faɗa har a kullum, malamai su dinga tuna su malamai ne, kuma su dinga gane cewa duk abin da za su same shi da duk abin da za su rasa, su fawwada shi wa Allah, su miƙa al'amarin wa Allah, in dai babu son duniya a ciki. Matuƙar Allah ake wa abun, to shi yake bayarwa a lokacin da ya so, ya karɓa a lokacin da ya so. To ya zama ƙarfin zuciya an same shi ne akan faɗa da shirka, faɗa da bid'a, faɗa da zagin sahabban annabi, faɗa da zagin sahabban annabi. Rabon da malamin da yake ce zai fito ya faɗa da zalunci irin wanda ba a taɓa yi ba, zai yaƙi da ita. Rabon da kaji ya saka ya kafa kyamaransa yana magana akan me? Akan Shi'a da aƙidarta da yadda suke zagin annabi, da yadda suke zagin sabon annabi da matansa. Shekara nawa haka suka yi ta tattaki suna shiga jihar da yake a harbe na harbewa a lokacin da yana da ƙarfi na me? Na minista. Amma ko kaset ɗaya ba a musu ba, babu ƙarfin zuciyan takalan irin aƙidarsu. Ɗariƙa a fito a gaya musu gaskiya akan carbi ba annabi, carbi ba sunnan annabi ba ne, carbi kawai iya shege ne, iskanci ne, bai da alaka da addini. Amma aka yi ta wanke-wanke da kwalliya don a samu yardansu, ana neman ƙuri'arsu. Bid'a ma ana iya mata wanke-wanke saboda a samu ƙuri'a. Wannan ne zai fahimtar da mu cewa za a iya faɗa da zalunci irin yaƙin da ba a taɓa iyawa ba. Alalin faɗa da bid'a, yaƙi da bid'a ba a iya shi yadda ya kamata ba. Yaƙi da shirka ba a iya yadda ya kamata ba. Balma abubuwan da suka faru na yaƙi da bid'a da yaƙi da shirka da yaƙi da zalunci na baya, mutum ya taɓa fitowa ya ce wa'annan yaranta ne sun wuce. Saboda haka a ji tsoron Allah, neman mulki ba hauka ba ne.
Idan mutum in Allah maɗaukakin sarki ya baka, ya jarabce ka, jarrabawa ce. Idan har ya zama na Allah maɗaukakin sarki ya jarabce ka baka samu baka hakura. Ce ashe 'yan siyasan da suke faɗuwa tun a consensus suke kiran abun ko? Tun a consensus na farko suke haƙuri su koma ofis ɗinsu su ci gaba da neman kuɗinsu a cikin gari, ashe suna ƙoƙari. Ashe suna ƙoƙari. Wallahi malamai su rage son mulki a cikin ransu. Son mulki bala'i ne. Manzo Allah ya ce innakum satahrisuna anil imara wa satakunu alaikum nadamatan yawmal qiyamah. Lalle ku za ku zo kuna kwaɗayin shugabanci, amma da sannu da ta zame muku mene? Nadama a gare ku ranar tashin alkiyama. Nadama da ta zame muku. Saboda haka wasu sun samu jarrabawa suna cikin yunwa na neman mulki ta kowane irin hanya, har suna neman su manta da Allah ne mai bayarwa. In ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka ba mai baka. Ka nema a wajen Allah, kar ka nema wajen mene? Wajen neman yardan mutane. In Allah ya hana ka, ka hakura, ka nemi wani abun na daban. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka mu abin da muke faɗa, ƙarfin zuciyar nan a kai ta jikin karantar da tauhidi. Idan Allah ya hana wannan takara, to wani ishara ne Allah yake yi a koma a karantar da tauhidi. Mutanen ƙasar nan ba su san Allah ba har yanzu. So ƙarfin zuciyar da ya kamata malam ya saka a ransa, ya kamata ya sanya ƙarfin zuciya ne wajen karantar da tauhidi, ƙarfin zuciya wajen faɗa da shirka, ƙarfin yaƙin da ba a taɓa ganin irin ta ba wajen kauda bid'a, ƙarfin yaƙin da ba a taɓa ganin irin ta ba wajen kafa sunna. Yawa ba masu faɗa da bid'a suna yage ta, suna kwaye mata zani a kasuwa, a dinga kallon sa matsayin yan bid'a, ba su da a matsayin mene, yan hayaniya wanda ba su da usulubi ba. Kaga yaƙin da baka taba gani ba, ikon Allah. Allah ya samu dace. Allah ka raba mu da son duniya. Wannan kenan. Saboda haka sahabban Annabi Muhammad ƙarfin zuciyarsu akan fada ne da shirka, fada da bid'a, fada da ba daidai ba. Akan neman duniya ba da wani mulki wanda a nan duniya za a bashi da sauransu. Allah ya samu wanye lafiya. Allah ya ganar da mu gaskiya. Wannan kenan. Sai mala ya ce asani nabi wa Sa'adun, akwai Sa'ad, wa huwa Sa'ad bin Abi Waqqas az-Zuhri radiyallahu anhu. Sa'ad bin Abi Waqqas shi ma dan aljanna ne. As-salis na uku Ibn Auf. Ibn Auf shine Abdurrahman bin Auf. Shine Abdurrahman bin Auf wa huwa min athriya'i sahaba, yana cikin sahabbai waɗanda suke da kuɗi, suke da arziki. Wa min alladhina yunfiquna fi sabilillahi azza wa jalla infaqal kathir, yana cikin mutanen da suke ciyarwa dan ɗauka kalman Allah, ciyarwa mai yawa. To shi ma yana da falala kuma dan aljanna ne. Kuma duk wannan mun yadda dukkanin su yan aljanna ne. Ko dan shi'a yadda ko ba yadda ba, wannan kes ɗinsa ne. Mu dai annabi ya faɗa mun yadda. Arrabi'u na huɗu wa Talha, akwai Talha, wa huwa Talha ibn Ubaidillah, shine Talha ibn Ubaidillah. Talha ibn Ubaidillah shi ma dan aljanna ne. Kaga su sun ji daɗi. Amma fa kaga duk da sun san yan aljanna ne su kuma ba su canja ba. Wa ma badalu tabdila, duk cikin su ba wanda ya canja. Kowa akan imanin sa ya rasu. Wa Amir wa huwa Abu Ubaida, Abu Ubaida Amir ibn Jarrah, shi ma dan aljanna ne, aminu hazihi al'umma, wanda manzo Allah ya ce shine amintaccen wannan al'umma. Wa fihirin min ajdadin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, yana daga sun hada kakanni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min aba'il quraishiyyin, da kuma wato ainihin babunan su na quraishawa. As-sadis na shida Az-Zubair al-Mumaddahu wa huwa Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam shi ma dan aljanna ne. Yana cikin hawariyu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin makusantan Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Shine wanda matarsa ta fara aihuwa bayan hijira, lokacin da Yahuda suka ce sun asirce musulmai sun dawo Madina ba za su aihu ba. Sai gashi aka aifiwa Abdullah dan Zubair.
To Zubair ɗin ɗan aljanna ne, ɗansa kuma shi aka fara aihuwa a Madina. Allah ya karya lagonwa Yahudawa. Ma al-khulafa'il arba, yana tare da al-khulafa'ul arba, yana tare da annabi sosai, abokin mutumin annabi ne, ko da yaushe kusan suna tare. Saru asharatan mubashirin bil janna, to sun zamo mutum 10 kenan wanda aka musu alƙawari da gidan aljanna. Wa hum afdalus sahaba, sun suka fi kowa falala cikin sahabbai. Wa kullu ha'ula'il ashara min Quraish, dukkanin su quraishawa ne wayannan mutum 10, dukkan su quraishawa ne, mutanen garin Makka ne. To kaga wayannan su ne sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka raba mu da cin mutuncin su da zagin su. Dan babban bala'i shine mutun ya wayi gari shi ba yi da aiki kuma sai zagin sahabban Annabi. To kaga ya asara ai, ya zamo la'ananne, ya zamo tsinanne kenan. Allah ya kiyaye. Allah ka raba mu da zagin sahabban Annabi. Allah ka mana gamdakatar da wato ainihin rahamarka da kuma nuna soyayya ga sahabban annabinka sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine takaitaccen bayanin da malam yayi a nan wajen. Sai mu je baiti na gaba na 19 da na 20. Ihsanul qawli fi sahaba, kyautata magana akan sahabbai radiyallahu anhum, wa hukumi ta'ani fihim, da kuma hukuncin suka akan su. Ka soki sahabin annabi, me hukuncin ka musulunci? Kaga ƴan shi'a sun yi asara kenan. Malam ya ce wa qul khayra qawlin fi sahabati kullihim wala taqta'anan ta'ibu wa tajrahu faqad nataqa al-wahyu al-mubin bi fadlihim wa fil fathi ayun fi sahabati tamdahu. Yace wa qul khayra qawlin, ka faɗi magana mafi alkhairi fi sahabati kullihim, akan sahabbai gaba ɗayansu. In ka tashi magana akan sahabbai, ka faɗi alkhairi. Wala taqta'anan, kar ka zamo mai suka, ta'ibu, ta hanyar da ka aibanta su, wa tajrahu, kuma ka mene, ka soke su, ka zage su, to kai asara. Wa kan nataqa alwahyul mubin bi fadlin, ya kamata ka sani wahayi daga sama ya sauka yayi magana akan falalan su. To kai waye da naka zo ka soke su? Ka san gaibu ne? Ka san gaibu ba. Wa fil fatihi ayun fi sahabati tamdahu. Allah madaukakin sarki a cikin suratul Fath ya kawo ayoyi akan sahabbai da yake yabon su, wato ainihin Allah madaukakin sarki. To akan wannan shine Sheikh Fawzan al-Fawzan yake cewa ash-sharhu, ya ce zakara huna baqiyat as-sahabati ba'da ma zakara al-ashara al-mubashirin bil janna. Malam ya ambaci sauran sahabban annabi bayan ya ambaci mutum 10 nan. Ya ambace su, faqala ya ce wa qul khayra qawlin, ka faɗi mafi alkhairin magana akan su, hatta la yazunna anna dhikra al-fadil min as-sahabati tanaqqusun lil mafdul. So min kada wasu su yi tsammanin dan an ambaci masu falala mutum 10 nan, to sauran su kuma suna da nakasu ne ko suna da aibi ne. A'a, ba haka ba ne. Kawai an kawo su ne a matsayin su ne yan gaba gaba. Bal kulluhum sahabatu rasulillah, dukkanin sahaban annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Walahum fadlus sahabati suhuba, kuma walahum fadlus suhuba, kuma kowa na da falala na mene, na abokantaka. Wal munasarati lirrasul, da kuma taimako ga annabi. Wat talaqi anhu, da kuma ɗaukan ilimi daga wajensa. Wa qarra'u rasula, haqiqa sun ga manzon Allah, wa amanu bi, sun yi imani da shi, wajtama'u bihi, sun zaunu sun hadu a gabansa, wa sallu khalfahu, kuma sun yi sallah a bayansa, wa sami'u qawlahu alaihi salatu wasalam, sun ji maganarsa kuma sun yi aiki da shi. Salawatullahi alaihi wa salamuhu, salawatullahi alaihi wa salamuhu, tsira da aminci su tabbata gare shi. To kaga wannan shine falalan. Kai ka zauna da su ne haka? Baka zauna ba. Su fa suke fitowa su tafi fagen yaki. Malam, mutum ya je yaki, in ba sahabin annabi ba, ba a kashe shi bai dawo yana kuka. Dawowa zai yana kuka. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Daga cikin su akwai wanda ya tafi wajen yaki aka kashe shi, bukatarsa ta biya. Akwai wanda ya dawo amma na cikin bakin ciki saboda bai mutu a can ba. Kuma ma badalu tabdila, ba su taba canja abin da suka ɗauko ba. A sari mutum a lokacin fa babu asibiti da za kai ka je a dinke ka, sai dai a zo a yi ta maka jinya wajen na buɗe har Allah ya kawo warakanka. A soke ka a ciki, babu operation, ba irin yanzu ba ne. To amma duk da haka suka yi riko da addinin nan. Amma ka ga mutum saboda 'Yan Shi'a mutanen banza ne. Su zo su mene wai mutum ya buɗe baki wa bai da abin zagi sai sabon annabi. Kaga mutum yayi asara duniya da lahira. Yawa. Sadaka sabon annabi ba abin zagi ba ne. Sabon annabi ba abin cin mutunci ba ne. Sabon annabi masu mutunci ne, masu kima ne. Allah ya sa mu gane. Qauluhu rahimahullahu ta'ala fi sahabati kullihim, ga sahabbai gaba ɗaya, ai fi sahabatin rasuli sallallahu alaihi wasallama, da sabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bi an tuthniya alaihim wa tamdahahum, ka yabe su, ka gode, ka mene, ka yabe su, ka faɗe su da alkhairi bisa abin da suka aikata, li annahum yastahiquna hadal madah, domin sun cancanci wannan yabo, wa thana'i, da kuma godiya. Sun yi sun wato ainihin cancanci wannan yabo da godiya da ya kamata a yi musu. Wala taqta'anan, kada ka zamo mai suka, wa tajrahu, kana sukan su. La yajuzu tanaqqusu ahadin minhum, baya halatta ka rage wa ɗaya matsayi a cikin su, awil littimasul uyubi lahum, ko ka nemi aibin sa, kama fa'ala rafida, kamar yadda rafida yan shi'a suke yi, wal khawarij, da khawarij, fa innahum a'da'ud din, saboda su abokan gaban addini ne, wa a'da'ul umma, kuma suna gaba da al'umman annabi, wa a'da'ul milla, suna gaba da mene, da wato ainihin addinin annabi Muhammad. Wa kama taf'alu al-khawarij alladhina yukaffiruna sahaba, kuma kamar yadda ake samun khawarij waɗanda suke kafirta sahabban annabi suke yi, kar ka zama irin haka. Abokan gaban musulunci suna da yawa. Zagin sahabban annabi gaba ne da addinin musulunci, ya kamata kowa ya san wannan. Yawa, zagin sahabban annabi gaba ne da addinin musulunci. Fada da abin da annabi ya fada ya kore, kai ka zo kana ƙoƙarin ka tabbatar, wannan fada ne da mene? Da addinin Allah, fada ne da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba sai ka fito ka ce a'a kai kana fada da annabi ba, a'a kai fada da abin da annabi ya fada, fada da annabi ne. An gane wannan? Yanzu akwai wasu mata suna nan suna fada da hadisan annabi da annabi ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a, mutane ba za su rabauta ba matukan suka ɗauki kallafi suka sa ta tsakanin rawuna. Mace ta fito takara, ana magana akan ta janye, tana cewa wai ita kallafi ne tsakanin rawuna. A'a, yar iska tsakanin mene? Tsakanin rawuna dai. Ana gaya miki annabi ya ce ki koma gida, kina cewa wai ke kallafi ce tsakanin rauna. Saboda yahudanci, saboda fada da maganan annabi, kina musulma. To ya kamata ku sani, mu dai ba za mu zaɓi wata takara ba. Muna nan akan maganan annabinmu. Ki fito 'yar majalisa za mu yaƙe ki, ki fito sanata za mu yaƙe ki, ki fito reps za mu yaƙe ki, ki fito gwamna za mu yaƙe ki. Koma ki je ki riƙe 'ya'yanki. Wannan shine. Annabi ya ce ba za ki rabauta ba, ki ɗauki ciki ki haife mana, iyakar aikinki kenan. Yawa, wannan shine aikinki. Saboda haka ba za mu yadda wata fasika ta fito da sunan addini wai tana so ta gwada wai mata su fito su zo su nemi na kansu, su zo su yi kaza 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 ba. Eh, wannan ba karantar musulunci ba ne, farfaganda ne na me? Farfaganda ne na kafurai, farfaganda ne na yahudu, farfaganda ne na yahudu. Yawa, saboda haka shi yasa Yahudawa suna nan sun yada mental conquest, gazul fikri a cikin mata. Kaga mace ta fito da hijabi tana fada da addinin musulunci, wai da sunan wai ita tana so ita kare hakkin mata. Wace ce ki? Wace ce ki? To a irin haka ake zuwa a ji a samo barna. Yanzu ina kallon wata tana nan, wata bayahudiya ta fito wai ya kamata bisa irin abubuwan da suke faruwa na zinace-zinace da ake yi da mata, a fito da shi a zo a yada a TikTok, a Instagram, a Facebook. Ya kamata a koya wa mata ilimin jima'i a makarantu, a koya wa yara. Ke kuma kwangilan da kika ɗauko kenan ko? Ke naki kwangilan kenan. Saboda wai a dinga guje ma irin waɗannan abubuwan. To sai an koyar da ilimin jima'i a primary da secondary tukunna kafin A dinga gujewa zinace-zinace ana sawa a TikTok. Ke kuma kwangilan da kika ɗauko kenan, ba Yahudiya, 'yar kwangilan Yahudu, kwangilan da kika ɗauko kenan. To ki gaya mana, tsohonki lokacin da ya ƙaurace wa zina, bai aife ki da gaba da Fatiha ba, bai aufe ki a matsayin shegiya ba, bai yi cikin shegenki a waje aka aife ki ba, waye koya masa aikin? Waye koya masa ilimin jima'in? Ya ƙi a waje sai da ya aure tukunna. Waye koya masa? Da har aka haife ki ta hanyar aure da kika zo kike magana. Waye koya wa tsohonki? Ke faɗa, waye faɗa, waye koya wa tsohonki? Waye koya wa tsohonki? Ku ku rantse da Allah sai kun gurɓata tarbiyyar mutane, sai kun gurɓata tarbiyyar mata, sai kun gurɓata tarbiyyar mata, sai kun gurɓata tarbiyyar matasa. Da yaɗa mental conquest, wai a kawo ilimin jima'i a saka a makarantu. To sai ki ɗauko ki zo ki saka. Yawa. Amma ya kamata ki dinga tunawa, tsohon ki dai bai koya ba, bai yi wannan makarantar jima'in da kike ci a mene ba, a saka mata yanzu a ciki ba, a kawo shi cikin makarantu na primary da secondary. Shi naki tsohon ya gama primary, ya gama secondary, amma ba a koya masa ilimin jima'in ba, kuma aka same ki. Tsohuwarki ba wanda ya koya mata ilimin jima'i, amma kuma ta zo aka samar da ke ta hanyar aure har kike kafafa. Suka tsare mutuncin kansu har suka yi aure tukunna kafin aka same ki, aka mutunta ki. Ke kuma yanzu kina ce a koya wa yaran mutane ilimin jima'i domin idan suka taso su san yadda za su yi. Ai jima'i gariza ne, ba sai an koya wa ɗan adam ba. Yawa, ba sai an koya wa ɗan adam ba. Ga bunsuru, wa ke koya masa? Wa yake koya wa bunsuru ilimin jima'i? Amma bunsuru zai iya ɗaura ciki wa akuya ta haifa masa 'ya'ya 12, ta haifa masa 'ya'ya shida. Wa ya koya masa? Bunsuru ya san yadda zai yi barbara. Wa ya koya masa? Duk dabbobin nan sun san yadda za su yi. Wa ya koya musu? Su wata makaranta aka sa su? To dabba ma Allah ya sa masa gariza a cikin kwakwalwansa ya san yadda zai ballantana dan adam mai hankali. In ba dabbanci da jakanci ba. Saboda kun rantse da Allah kun ɗauko kwangilan Yahudawa sai kun rusa addinin musulunci, sai kun rusa tarbiyyar al'umma. Kuma ita ma burbudin Kannywood ne wanda take wannan magana. Burbudin Kannywood ne. Yasa nake cewa malamai su koma, sharrin mu a arewa Kannywood ne. Duk wani sharri yanzu ita wannan mai maganan wallahi tallahi tarbiyyar Kannywood ne. Kannywood ne. Duk wani bala'i idan ya fito a arewacin Najeriya, ka koma ka je ka kewaya ka gani, in ka dawo kansa da ka samu tarbiyyan Kannywood ne. Mace ta ɗauki wuka ta kashe mijinta saboda da'a mata kishiya, ko ta yanke al'auransa, a ina ta gani? Kannywood. Ƙona kishiya, a kashe kishiya a ƙona ta, a ina ake gani? Kannywood ne. A bi kishiya da wuƙa, a ina aka koya? Kannywood ne. A kashe uwar miji, a ina aka gani? Kannywood ne. Mummunan asiri, koya wa mata tafiya gidajen bokaye da jakadun bokaye, a ina ake watsa wannan tunanin? Kannywood ne. Kannywood ne. Koyar da jagaliyanci, Kannywood. Koyar da kisan kai, Kannywood. Koyar da sace-sace, Kannywood. Yaro ya kashe ubansa, Kannywood ya gani. Rashin kunya mai kwana da rashin mutunci, Kannywood. Yaro ya zo a gadon su babansu ya gina masallaci ya ce zai sayar, a ina ya gani? Kannywood. Duka Kannywood. Kowace fitina, kowace bala'i Kannywood. Sadaka gwamnonin Najeriya kalubalen da ke kansu shine su kashe kamfanin Kannywood. Kannywood da kake kallanta ita ce fitinan arewa a kaso 100 kusan su suke raye kaso 70 na fitintunu da bala'in da muke ciki. Kannywood ne.
To amma malamai sun yi burus da 'yan Kannywood saboda suna tsoro kar su zage su, kar su yi fim ɗinsu, kar su musu waƙa. To sun yi shiru da bakinsu. 'Yan Kannywood suna cin karansu ba babbaka, suna rusa addini, suna tarbiyyantar da yara marasa mutunci, suna yaɗa baɗala, a yi zina da mace a ɗauka a saka a TikTok, tarbiyyan Kannywood ne. Yawa. A sa maka zargi, kana zaune da matanka ka koma kana zarginta. Daga fim ne na Kannywood in ka gani, sai ka koma kana zargin matanka. Duk irin wannan mental conquest ɗin shi suke yaɗa shi. Yawa. Saboda haka a kashe kamfanin Kannywood, a kashe kamfanin Kannywood, a kashe ta. Yawa. Babu abin da take tsinanawa sai sharri. Yawa. Abin da take tsinanawa sai sharri. Yasa kaga ni da Allah madaukakin sarki, ina faɗan wannan maganar, da Allah zai bani iko, a ce yau ina da wani iko, a ce ni ne shugaban ƙasa wanda nake da executive power, wallahi tallahi akwai iya shegen da wallahi ba wanda ya isa yi su. Yawa. Kaga Kannywood ba za ta ƙara minti, ba za ta ƙara awa ɗaya ba, ta tafi kenan. Kowace mace da take cikin Kannywood ta tafi ta je ta yi aure, amma an rufe ta kenan. Saboda a cikin rusa tarbiyya kaso 100 su suke ɗaukar 70 a arewacin Najeriya su ne. TikTok za a rufe shi saboda sharri da yake cikinsa ya fi alherinsa yawa. Yawa. To wannan shi ne. Kuma dole a daina kira wa Allah kishiya. Kuma ba a isa a yawon mene, ba a isa a yi yawon jawa musulunci zagi. Mata su fito suna kaɗa ƙirji da sunan annabi, ba su isa ba. Yawa. Tuni motar ruwan zafi zai bi ta kanku. Shine. Duk irin wannan iya shegen hana mutane kamata a yi. Duk abin da bai da alaka da addini a hana mutane. Yawa. Kafin tukunna sai addinin musulunci ya zauna lafiya. To sai kaga Allah ya kawo mana doki, sai ƙasar mu ta zauna lafiya. Sai Allah ya sanya mana albarka, saboda an hana shirka, an hana bid'a, an hana bata tarbiyya. Yawa. Duk wani mara tarbiyya ya kwashe kayansa. Wannan shine. Allah ya samu wanye lafiya. To saboda haka wayannan jakadun Yahudawa muna musu addu'a Allah ya shirye su. In ba za su shiryu ba, Allah ya mana maganin su. Saboda haka mala nan wajen yake fada wa da'ul milla, abokan gaba ne na addinin musulunci. Wa kama taf'alul khawarij alladhina yukaffiruna sahaba, haka ake samun khawarijawa waɗanda suke kafirta sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai maganar sa na gaba ya ce faqanna taqal wahyul mubin bi fadlihim, ay al wahyu yashmulu al qur'an was sunna, wahayi yana ɗaukan qur'ani da hadisi. Faqanna taqal wahyu, wahayi yayi bayani akan falalan sahabban annabi qur'anan wa sunnatan, a qur'ani da hadisi. Bi fadli sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, falalan sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, falladhi yat'anu fihim, wanda yake suka akan su, mukadhibun likitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, to yana ƙaryata littafin Allah ne da hadisan annabi, saboda ya ƙaryata Allah. Allah ya ce wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansar, wanda suka gabata daga cikin almuhajirin wal ansar, walladhina tabauhum bi ihsan, wanda suka bi bayan su da ya kamata, radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wa a'adda lahum jannatin tajri tahtiha al-anhar, Allah ya tanada musu koramai wanda aljanna kai gonake wanda korama yake gudana ƙarƙashin sa. Wa fi suratul Fath Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubina, haqiqa Allah ya maka fatahi, fatahi wanda yake bayyananne, sana'an mukarrirun, Allah ya sake yabo ne ya sake maimaitawa ala sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akan sahabban annabi. Fi awwaliha yaqulu ta'ala, a farkon sa Allah yana cewa li yudkhilal mu'minina wal mu'minat, domin Allah ya shigar da mu'minai maza da mu'minai mata, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljanna wanda korama yake gudana a ƙarƙashin sa, khalidina fiha, da su dawama a cikin, wa yukaffiru anhum sayyi'atihim, Allah zai gafarta musu kurakuransu. Wa kana dhalika inda Allah fawzan azima, hakika hakan ya kasance rabo ne mai girma ga Allah a wajen Allah madaukakin sarki da ya musu. To Allah ya sake cewa innal ladhina yubayi'unaka, wanda suka maka mubayi'a, innama yubayi'una Allah, sun yi mubayi'a ne wa Allah, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na sama da hannunsu. Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, hakika Allah ya yarda da mu'minai, idh yubayi'unaka, lokacin da suka maka mubayi'a, tahta shajarati, a ƙarƙashin bishiya.
Fa alima ma fi qulubihim, sai Allah ya sa abin da ke cikin zuciyarsu, fa anzala sakinata alaihim, Allah ya saukar da nutsuwa ta tare da su. Duk waɗannan ayoyi suna nuni akan falalan sahabban Annabi. Wa fi akhiriha Allah ya ce Muhammadur Rasulullah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine dan aikan Allah. Walladina ma, wanda suke tare da shi, ashidda walal kufari, suna da tsanani akan kafirai, ruhama bainahum, suna tausaya wa junansu. Tarahum ruk'an, da ka gansu da aka same su suna ruku'u, suna sujjada. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman yardan Allah da falalansa. Simahum fi wujuhihim min asar sujud, azu a fuskokin su akwai alaman sujjada wa Allah. Sai Allah ya ce zalika masalahum fit tawrat, wannan shine siffan su a cikin at-taura da al-injila. Sai ya ce allati nazalat ala Musa alaihi salatu wassalam. Wa masaluhum fil injili, haka misalin su yake a wajen a injila na Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Su misalin su kamar misalin shuka ne wanda Allah madaukakin sarki ya dasa shi, wato ainihin su tashan Allah ne, fastagalaza fastawa, wanda suka dasu suka daidaita akan kafofinsu, wanda yujibu zurra, suna burge wato ainihin mashuka din, liyagiza bihimul kufar, domin su bakanta wa kafirai. Abun nufi, Allah ya dasa su, yana son su, suna son Allah, kuma sun yi aiki wa addinin Allah. Saboda haka Allah yake son su. Duk wanda yake kyamar su, to da ka samu duk wanda yake jin haushin su, to kafiri ne da sifan kafirci. Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati, Allah ya ce yayi alƙawari ma wanda suka yi aiki na ƙwarai, suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, minhum, daga cikin su, magfiratan, Allah dai gafarta musu, wa ajran azima, zai ba su lada mai girman gaske. Hazi sifatuhum fit tawra, wannan shine siffan su a taura, wa sifatuhum fil injili, haka siffan su a injila, liyagiza bihimul kuffar, domin su bakanta wa kafirai. Fadalla ala anna alladhi yaktazu min as-sahaba, wannan yi nuni akan duk wanda yake kyaman sabon annabi, aw yubghiduhum, duk wanda yake jin haushin su, aw yubghiduhum, ko yake kyaman su, annahu kafirun, to kafiri ne. Duk wanda yake jin haushin su ko yake kyaman su kafiri ne. Bi nassi hazihi al-aya al-karima, da nassi akan wannan aya wacce take mai girman gaske. Saboda haka ya ƴan uwa, lalle sahabban annabi, addinin ka baya cika sai lokacin da ka yadda akan cewa sahabban annabi ba mutanen banza ba ne. Da zarar lokacin da mutum ya koma yana kallon sahabban Annabi Muhammad mutanen banza ne, ba mutanen kirki ba ne, to babu shakka ya bata, kuma shine na banza din, kuma shine na wato ainihin ba da kirkin ba. Saboda haka sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutanen kirki ne, kuma babu dukkanin abin da ya faru a tsakaninsu na yaƙe-yaƙe, na wato ainihin saɓani, wannan kame baki ake yaƙi dan Ahlus sunna, sai mu yi shiru, musu addu'a da fatan ya kamata akan Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, abin da kuma suka yi na kurakurai Allah ya yafe musu. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wannan shine abin da mu'minai na ƙwarai suke fada. Da suka zo bayan su suna musu addu'a ne da ya Allah madaukakin sarki ka tabbatar mana da imani a cikin zuciyarmu, kada ka sanya gilli a cikin zukatanmu dangane da sabon annabi. To Allah ka raba mu da gilli a cikin zukatanmu. Allah madaukakin sarki ka tabbatar da mu akan shiryarka. Allah ka daura mu akan daidai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka sa mu cikin masu nuna ƙauna ga sahabban annabi. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata, mun tsaya kan baiti na 20 kenan. In muka zo sati na gaba za mu tashi kan baiti na 21 insha Allah. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Akwai mai tambaya? Na'am. To ina ga in babu tambaya insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah ya kai mu da